Jama'a, akwai mutanen da mazan da yawa suna yin aure ba tare da sanin matansu na gida ba. To, abu guda biyu ne yake jawo wannan abun. Is either yana jin tsoron faɗa miki saboda gudun damuwanki, baya son ki shiga damuwa, baya son ki shiga tashin hankali. Does that make sense? Or kuma yana yin haka ne saboda kin cika rigima, kin cika kishi. In ya gaya miki ba za a wanye lafiya ba. Yeah, I agree with this. Saboda mata da yawa akwai yanda kuke ɗaukan announcement ɗin yin aure idan namiji ya ce muku zai yi aure. Kuna manta cewa Allah ne ya ce a yi mata sama da ɗaya idan mutum yana da hali da sauransu. Dole ne kishi a yi shi, amma ya zama da cewa a dan dinga yin shi ne tsaka-tsaki wanda ba zai zo ya wuce out of hand ba, har namiji zai yi abu ya dinga ɓoye miki ba. Yeah. Idan maza kuma ku kuna da matsala da ku ɓoye matanku, daga baya a zo a yi abin da ya fi abin da da kun faɗa a yanzu za a iya yin shi kuma gaba ɗaya kuma kowa an manta an wuce. It's better a lokacin ku faɗa kawai duk abin da za a yi a yi shi. Wasu mazan kuma suna gudun cewa idan aka yi faɗa muku cewa za a yi aure, za ku fara shige-shigen malamai, neman asirai asirai, neman waye-waye, ku hana auren da sauransu. To jama'a, ko ma menene dai, mata ya kamata ku gane cewa shi aure Allah ne ya ce a ƙara shi, kuma yanda aka auro ki ya kamata a auro wasu. In dai an auro ki kina jin daɗi, to ya kamata ki yi haƙuri a ƙaro wata. Saboda idan ba a ƙaro wata ba, sauran 'ya'yan ya za ku yi da shi, ya za ku yi da 'ya'yanki idan wayansu ma sun ce ba za a kawo musu 'ya'yanku a matsayin kishiyoyinsu ba da sauransu? Rayuwa ce ta riga da ta zama haka, dole a ƙara aure. A shankiza ne yasa za ku ga cewa wayansu mazan ba su yi aure ba, amma kuma suna can suna biye-biyen mata a waje. Saboda me? Matsalan ku ba za ku bari su yi aure ba, su kuma suna jin cewa ba za su iya muku ba, ba su iya hammala matsalolin ku ba da sauransu, and then sai su kama biye-biye. At the end of the day, kina zaune a jawo miki wata damuwa ta daban. It's better a je a yi auren, kin san daga inda matsalar take in ma wata matsala ta biyo baya. So as for me, I think cewa mata wanda ba ku san a ƙara muku aure kuna overacting, sai a hankali. Maza, mata ku dinga understanding cewa maza haka suke, suna son ya aure, ba komai kike da shi ba, ba komai kike da shi ba. Zai zo kina da kyau amma can al'auran ki shi baya jin daɗin shi. Zai iya yiwuwa komai kin haɗa amma kuma baki da ladabi, baki da biyayya, baki da tarbiyya, baki iya mishi magana ba, baki iya tarairayar shi ba, baki fahimcin damuwan shi, daɗin shi, baki duk baki san akwai misunderstanding tsakaninku, baki jetu wannan that understanding babu shi a tsakaninku. So it's more likely akwai kuma wani abun da ke baki da shi, ita tana da shi. So you are not 100% perfect, and then dole kuma shi yana buƙatar wani abun da zai keeping ɗin shi, wani abun da yake admiring ɗin a wata. To ya kawo ta, to sai a yi haƙuri. Dole mata ku koyi haƙuri da kishiyoyi, dole dole ku koyi haƙuri da kishiyoyi. An kuma maza dole ku haƙuri, ku dinga gaya wa matan ku cewa za ku yi aure, because rashin faɗan nan yana haifar da matsaloli sosai wanda daga baya za a zo ana da an sani an faɗa, da an sani ba a yi kaza ba da sauransu. Kamar akwai wasu matan wasu wuraren za ku ga cewa daga an ce musu har gidan suke zuwa su bi matan da ƙawayen su je su mata shegen duka. Wani irin wawanci ne wannan? An wuce wannan lokacin, wallahi an wuce wannan lokacin. To mata, irin waɗannan halayyan su suke sa maza suke ƙin gaya muku cewa za su ƙara aure. Da sun san cewa idan suka gaya muku cewa za su ƙara aure za ku fahimci abun, ko za ku yi kishi ne, ku yi kishi a sigan da ya dace, da ina ga ba za su dinga ɓoye muku faɗa cewa za su yi aure ba da sauransu, ko kuma su dinga zillimi suna ɗarɗar wurin faɗa muku. Allah ne ya ce su yi wannan abun, to kuma wai sai in an zo za a faɗa muku kuma sai a dinga zillimi ana tunanin ta yaya za a faɗa muku, saboda ba a san ta inda musiba za ta kullo ba, wani irin jaraba zaki, wani irin tashin hankali zaki da sauransu ba. Allah ya sa mu dace, ba mu ikon danne zuciyarmu, mu yi haƙuri da duk wani jarabawa da Allah ya yi mana, mu ba Allah kuma ya ba mu ikon cinye jarabawa mu. Amin ya rabbi. Jama'a, akwai mutanen da mazan da yawa suna yin aure ba tare da sanin matansu na gida ba. To, abu guda biyu ne yake jawo wannan abun. Is either yana jin tsoron faɗa miki saboda gudun damuwanki, baya son ki shiga damuwa, baya son ki shiga tashin hankali. Does that make sense? Or kuma yana yin haka ne saboda kin cika rigima, kin cika kishi. In ya gaya miki ba za a wanye lafiya ba. Yeah, I agree with this. Saboda mata da yawa akwai yanda kuke ɗaukan announcement ɗin yin aure idan namiji ya ce muku zai yi aure.
Kuna manta cewa Allah ne ya ce a yi mata sama da ɗaya idan mutum yana da hali da sauransu. Dole ne kishi a yi shi, amma ya zama da cewa a dan dinga yin shi ne tsaka-tsaki wanda ba zai zo ya wuce out of hand ba, har namiji zai yi abu ya dinga ɓoye miki ba. Yeah. Idan maza kuma ku kuna da matsala da ku ɓoye matanku, daga baya a zo a yi abin da ya fi abin da da kun faɗa a yanzu za a iya yin shi kuma gaba ɗaya kuma kowa an manta an wuce. Jama'a, akwai mutanen da mazan da yawa suna yin aure ba tare da sanin matansu na gida ba. To, abu guda biyu ne yake jawo wannan abun. Is either yana jin tsoron faɗa miki saboda gudun damuwanki, baya son ki shiga damuwa, baya son ki shiga tashin hankali. Does that make sense? Or kuma yana yin haka ne saboda kin cika rigima, kin cika kishi. In ya gaya miki ba za a wanye lafiya ba. Yeah, I agree with this. Saboda mata da yawa akwai yanda kuke ɗaukan announcement ɗin yin aure idan namiji ya ce muku zai yi aure. Kuna manta cewa Allah ne ya ce a yi mata sama da ɗaya idan mutum yana da hali da sauransu. Dole ne kishi a yi shi, amma ya zama da cewa a dan dinga yin shi ne tsaka-tsaki wanda ba zai zo ya wuce out of hand ba, har namiji zai yi abu ya dinga ɓoye miki ba. Yeah. Idan maza kuma ku kuna da matsala da ku ɓoye matanku, daga baya a zo a yi abin da ya fi abin da da kun faɗa a yanzu za a iya yin shi kuma gaba ɗaya kuma kowa an manta an wuce. Is better a lokacin ku faɗa kawai duk abin da za a yi a yi shi. Wasu mazan kuma suna gudun cewa idan aka yi faɗa muku cewa za a yi aure, za ku fara shige-shigen malamai, neman asirai asirai, neman waye-waye, ku hana auren da sauransu. To jama'a, ko ma menene dai, mata ya kamata ku gane cewa shi aure Allah ne ya ce a ƙara shi, kuma yanda aka auro ki ya kamata a auro wasu. In dai an auro ki kina jin daɗi, to ya kamata ki yi haƙuri a ƙaro wata. Saboda idan ba a ƙaro wata ba, sauran 'ya'yan ya za ku yi da shi, ya za ku yi da 'ya'yanki idan wayansu ma sun ce ba za a kawo musu 'ya'yanku a matsayin kishiyoyinsu ba da sauransu? Rayuwa ce ta riga da ta zama haka, dole a ƙara aure. A shankiza ne yasa za ku ga cewa wayansu mazan ba su yi aure ba, amma kuma suna can suna biye-biyen mata a waje. Saboda me? Matsalan ku ba za ku bari su yi aure ba, su kuma suna jin cewa ba za su iya muku ba, ba su iya hammala matsalolin ku ba da sauransu, and then sai su kama biye-biye. At the end of the day, kina zaune a jawo miki wata damuwa ta daban. It's better a je a yi auren, kin san daga inda matsalan take in ma wata matsala ta biyo baya. So as for me, I think cewa mata wanda ba ku san a ƙara muku aure kuna overacting, sai a hankali. Maza, mata ku dinga understanding cewa maza haka suke, suna son ya aure, ba komai kike da shi ba, ba komai kike da shi ba. Zai zo kina da kyau, amma can al'auran ki shi baya jin daɗin shi. Zai iya yiwuwa komai kin haɗa, amma kuma baki da ladabi, baki da biyayya, baki da tarbiyya, baki iya mishi magana ba, baki iya tarairayar shi ba, baki fahimcin damuwan shi, daɗin shi, baki duk baki san akwai misunderstanding tsakaninku, baki jetu wannan that understanding babu shi a tsakaninku. So it's more likely akwai kuma wani abun da ke baki da shi, ita tana da shi. So you are not 100% perfect, and then dole kuma shi yana buƙatar wani abun da zai keeping ɗin shi, wani abun da yake admiring ɗin a wata. To ya kawo ta, to sai a yi haƙuri. Dole mata ku koyi haƙuri da kishiyoyi, dole dole ku koyi haƙuri da kishiyoyi. An kuma maza dole ku haƙuri, ku dinga gaya wa matan ku cewa za ku yi aure, because rashin faɗan nan yana haifar da matsaloli sosai wanda daga baya za a zo ana da an sani an faɗa, da an sani ba a yi kaza ba da sauransu. Kamar akwai wasu matan wasu wuraren za ku ga cewa daga an ce musu har gidan suke zuwa su bi matan da ƙawayen su je su mata shegen duka. Wani irin wawanci ne wannan? An wuce wannan lokacin, wallahi an wuce wannan lokacin. To mata, irin waɗannan halayyan su suke sa maza suke kin gaya muku cewa za su ƙara aure. Da sun san cewa idan suka gaya muku cewa za su ƙara aure za ku fahimci abun, ko za ku yi kishi ne, ku yi kishi a sigan da ya dace, da ina ga ba za su dinga ɓoye muku faɗa cewa za su yi aure ba da sauransu, ko kuma su dinga zillimi suna ɗarɗar wurin faɗa muku. Allah ne ya ce su yi wannan abun, to kuma wai sai in an zo za a faɗa muku kuma sai a dinga zillimi ana tunanin ta yaya za a faɗa muku, saboda ba a san ta inda musiba za ta kullo ba, wani irin jaraba zaki, wani irin tashin hankali zaki da sauransu ba. Allah ya sa mu dace, ba mu ikon danne zuciyarmu, mu yi haƙuri da duk wani jarabawa da Allah ya yi mana, mu ba Allah kuma ya ba mu ikon cinye jarabawa mu. Amin ya rabbi. Jama'a, akwai mutanen da mazan da yawa suna yin aure ba tare da sanin matansu na gida ba. To Abu guda biyu ne yake jawo wannan abun. Is either yana jin tsoron faɗa miki saboda gudun damuwanki, baya son ki shiga damuwa, baya son ki shiga tashin hankali. Does that make sense? Or kuma yana yin haka ne saboda kin cika rigima, kin cika kishi. In ya gaya miki ba za a wanye lafiya ba. Yeah, I agree with this. Saboda mata da yawa akwai yanda kuke ɗaukan announcement ɗin yin aure idan namiji ya ce muku zai yi aure. Kuna manta cewa Allah ne ya ce a yi mata sama da ɗaya idan mutum yana da hali da sauransu. Dole ne kishi a yi shi, amma ya zama da cewa a dan dinga yin shi tsaka-tsaki wanda ba zai zo ya wuce out of hand ba har namiji zai yi abu ya dinga ɓoye miki ba. Yeah. Idan maza kuma ku kuna da matsala da ku ɓoye matanku, daga baya a zo a yi abin da ya fi abin da da kun faɗa a yanzu za a iya yin shi kuma gaba ɗaya kuma kowa an manta an wuce.